So a wannan bidiyon zan yi bayani akan wasu muhimman abubuwa da za su ƙara samun kuɗi ta hanyar amfani da wannan website ɗin. So mutane da suna tunanin sai idan mutum ya iya trading zai yi amfani da wannan website ɗin ya samu kuɗi. Abin ba haka bane. Ko da baka da ilimin trading, za ka yi amfani da wannan website ɗin ka samu kuɗi. Kawai abin da nake buƙata shine ka tsaya ka kasance da ni a daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe, domin zan nuna maka yadda ake amfani da shi daga farko har ƙarshe. Ko da baka da ilimin trading, za ka fara amfani da wannan site ɗin ka fara making na kuɗi a cikinsa. Amma kafin mu ce kai da bidiyon, idan ka kasance farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like wannan bidiyo na da maka share zuwa ga yan abokai su gani su amfana. Idan kai haka, a duk lokacin da ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. To da farko akwai link na ajiye maka a description na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, za ka samu link na Telegram da kuma WhatsApp. Duk wanda ka danna, link ɗin zai kawo ka kai register da shi wannan website na AGS. Idan a WhatsApp ne, za ka yi join na group ɗin. Bayan kai join, zan ajiye maka link wanda za ka yi register da shi wannan AGS ɗin. Wannan shine link da register, haka kalle shi. Wannan shine tutorial akan yadda ake amfani da shi, amma yanzu zan ƙara wani tutorial akan wasu muhimman abubuwa da suka kawo ni. To bayan ka je ka register, register ba wani wahala bane. So zan koma cikin application ɗina kamar haka. So na gaya muku suna da application a Play Store a yanzu. A da babu, amma yanzu akwai application ɗinsu a cikin Play Store. So amma abun da ya kawo ni shine a yau wasu muhimman abubuwa da suka ƙara samun kuɗi a cikin wannan website ɗin. Invite section ɗin nan kamar haka. Idan kana akan inviting ɗin nan kamar haka, mutane har yanzu su gane a wannan tsarin inviting ɗin ba. Ana samun kuɗi sosai ta hanyar inviting, amma idan ka zo ka duba a nan gurin, har ka zo ka duba a nan gurin, so misali suka ce za su bada a level 1 ma 6% za a baka na abin da mutum ya abin nan. So ba wai ta iya wannan hanyar ba. So bayan wannan hanya, akwai wata hanya da ake amfani da ita ana samun kuɗi, hanyar ma agent ɗin su magana. Misali idan ka gayyaci sabon users, za ka samu 0.05 idan ya kasance ya sai wannan product ɗin na abin nan. Idan ya kasance sai wannan product ɗin na $5 ɗin nan, za ka zo ka mai agent nasu magana. Duk mutumin da ka gayyata, za ka mai agent nasu magana ta hanyar danna wannan alama ta message ɗin, zai baka dama kamar agent nasu magana. Idan ka danna, so za ka yi magana da agent nasu. Misali idan ka kawo mutum ɗaya ya zo ya sai wannan product ɗin, za ka yi ma agent nasu magana, za ka yi claiming. Akwai wani code za a baka, red envelope, irin wannan abun dai za a baka ka claiming na wannan reward naka, sai ka ga ya hau kan balance naka. To ta hanyar abin nan zaka iya, ta hanyar gayyatar mutane, zaka iya samun kuɗin da zaka iya siyan wannan product ɗin, ko da a ce baka da capital. Idan kuma kana da capital, shikenan. Na faɗa muku wannan website ɗin mun shiga wata na biyu da fara amfani da shi, so sun daɗe sosai. Yana da kyau idan zaka shiga, ka shiga da kuɗin da zaka iya jure asarar su, ta yadda idan ka shiga, ko da ka yi asarar wannan kuɗin, abin ba zai dame ka ba. Za a iya samun riba, za a iya asara, amma ba wai platform ɗin bane wanda suke kwana 5 ko 7 su zo su tafi. Wannan suna jimawa sosai. At least wannan muna raina shi a haka, sai su iya wata 3 ko 4 ko ma 5 a hakan da muke raina shi. So amma yana da kyau ka shiga da kuɗin da in ka rasa su ba za ka damu ba. So misali zan zo in danna akan deposit kamar haka. So dole sai ka yi deposit, misali idan kai ya kasance new users ne. Sannan kuma don withdraw, yana da kyau ka yi activation na withdrawal naka, kasancewar ba wai za a buɗe maka withdraw bane automatic, dole sai ka je ka yi activation na withdraw naka. So misali zan zo in danna akan deposit kamar haka domin nuna muku yadda ake deposit ɗin. Za ka zo ka danna akan deposit. Idan ka danna akan deposit kamar haka, za ka ga minimum deposit a yanzu shine ₦1,000. So amma ba wai 1,000 za ka sa ba. A yayin da ka yi rijista da link ɗina, in har ka yi amfani da link ɗina, za ka ga tare da cewa sun baka $1 kyauta. So wannan $1 da suka baka, abin da za ka yi shine za ka zo ka ƙara 5,450 domin ka je ka siya wannan. Kaga dai an baka $1 kyauta, za ka zo ka saka 5,000 a naira, za ka saka naira ka, sai a baka dala a nan gurin. Za ka saka 5,455, za ka ga za a baka $4. Idan ka haɗa da wannan dala ɗin, kaga ya zama $5. So sai ka je ka danna akan OK, sai ka danna akan deposit. Idan kana akan deposit, za a baka account number wanda za ka je ka turo wannan kuɗin. Idan ka turo wannan kuɗin, automatically za ka ga kuɗin naka sun hau kan balance naka. Gashi nan za a baka account number, gashi nan ka je ka abu na wani zubin. Idan ka yi amfani da Opay, wani zubin za ka ga yana baka matsala, amma idan ka yi amfani da PalmPay, zai buƙaci kai a zaɓi investment, ko kuma za ka yi sayayya dai a wani wuri dai, za ka zaɓi investment, ko ma a wani banki ne idan ya nuna maka irin wannan abun, so za ka zo ka zaɓi investment. So zan zo in baka kamar haka. Bayan ka tura kuɗin, za ka ga kuɗin naka sun hau a nan balance naka kamar yadda kuke gani. So a nan balance naka za ka ga kuɗin naka sun hau a nan balance. Za ka ga $4 nan zai ka ga ya zama $5. Idan ka yi amfani da link ɗina, baka taɓa rijista ba, sun baka $1 kyauta. So sai ka ƙara $4, ya zama $5. So sai ka dawo ka danna akan wannan product ɗin kamar haka. Za ka dawo ka wajen product kamar yadda kuke gani. So wannan product ɗin shi za ka zo ka taɓa kamar yadda kuke gani. Bayan ka taɓa a ɓangaren product, to kamar yadda nake nuna maka ke yi, shi ma wanda za ka gayyata shi ma ya zamana cewa ya yi haka. Za ka zo ka zaɓi product na kwana 3 ko kwana 7 ko kwana 30. So ya danganta da wanne za ka shiga dai.
So in kana buƙatar kuɗinka, idan za ka gwada shi, za ka gwada irin wannan na kwana 3 ko na kwana 7 domin ka cire kuɗinka a ƙanƙanin lokaci. So idan ka gwada shi ka ga ya maka, ka ji daɗin sa, za ka iya jarraba na kwana 7 ko kwana 15. So amma bana baka shawara ka zaɓi irin na kwana 180 ɗin nan ko kwana 30 ɗin nan. So bana baka shawarar ka yi wannan. Kawai kai ka jarraba iya na kwana 3 nan ko na kwana 7 ɗin nan. Idan ka ji daɗin sa, za ka iya jarrabawa nan gaba. So misali zan zaɓi na kwana 3 nan kamar haka, sai ka zo ka zaɓa, gashi nan na $5, tunda an baka $1 kyauta, sannan kuma an abun nan naka. Kawai sai ka zo ka danna ka purchasing nasa, sai ka zo ka danna akan subscribe ɗin nan. Kana danna akan subscribe, za ka ga yayi successfully. So ni na riga na yi subscribing kamar da gani, gashi nan a nan gurin ina da wani subscribe a tun kwanaki da na kai muku bidiyo, na gaya muku na yi na kwana 15, na $15 kenan. So kamar da gani, gashi nan inda aka ce subscribe product nan akwai guda ɗaya, da guda biyu ne, na riga na cire guda ɗayan. So kamar da gani wajen subscribe product nan kamar haka. So ga nan time yana counting, sauran kwana 9 in zo in claim na wannan. So ga nan ya bani ribar a cikin kwana abu nan, a cikin kwana 10 ne, a cikin kwana 5 ga nan ya bani ribar 1.3, ribar $1 da wani abu. So na kwanakai da yawa ɗan fi bada riba. In kana da dama zaka iya jarraba irin na kwana 15. So ko kuma in ce maka ya danganta da yanayin capital naka, kuma na nawa zaka yi, ya danganta da yanayin capital ɗin da ka shiga da shi da yanayin profit ɗin kuma da zaka samu. So sai kuma yadda ake samun kyaututtuka, misali ga waɗanda ba su da halin da za su yi deposit, ba su da capital, abin da za ku yi shine akwai group wanda zan ajiye muku link a description. Misali idan ka je nan, wannan shine group ɗin da ake samun kyaututtuka na red envelope. Kamar da gani, gashi na yi posting a group ɗin nan kamar har yadda kuke gani. Bari in shiga cikin group ɗina na Telegram. So wannan group ɗin da kuke gani, so gashi nan wannan group ɗin, ku tabbatar kun yi join nasa domin a can ne ake saka kyauta. To a nan ne ake saka kyaututtuka a wannan group ɗin. Zaka je ka join na group ɗin. Bayan ka join na group ɗin, misali bari in je in shiga cikin group ɗin mu gani. So wannan shine group ɗin. So gashi nan, wannan shine group ɗin, ana ake saka kyaututtukan. Ga irin kyaututtukan da ake samu. Kun ga wani nan ya samu, so ya samu 0.01, 0.01, 0.02, ga dai shi nan. So ga nan kamar da gani. So ga irin kyaututtukan da ake samu nan a cikin group ɗin. Wani code ne za a baka, sai ka je ka ɗauka. So misali bari in nemo wani code da aka bayar, amma na san yanzu ya riga ya expire, sai kana sauri kana bibiyan group ɗin, amma an fi saka kyautan ƙarfe 6 na yamma. So misali bari in ɗan yi scrolling. So kun gani, ban yi join na group ɗin da wuri ba. Irin wannan code ɗin ne, misali idan an saka za a nuna maka arrow. So misali mu kaddara a ce wannan shine code ɗin, zan zo in yi copy na wannan code ɗin kamar haka. Code ɗin da suka baka za su maka arrow ma domin ka je ka abun nan, amma bari in nuna maka yadda za ka yi. So na yi copy nasa ko, sai in je in minimizing, in koma cikin wannan website ɗin kamar haka. Bayan na shiga cikin website ɗin kamar haka, sai na zo na shiga ɓangaren product. So bara ya buɗe mana mu gani. Sai na shiga ɓangaren product domin in bani dama in shiga. So zan shiga ɓangaren product kamar haka. Bayan na shiga ɓangaren product kamar haka, zan zo in danna akan wannan alama, ga wani akwatin nan box a red kamar yadda gani, gashi nan ta ɗan juya a sama. Wannan akwatin box nan, zan zo in taɓa wannan akwatin. So idan na taɓa wannan akwatin kamar haka, zai bani dama in saka wannan code ɗin da naka kwafo wanda zan samu kyauta. A nan gurin da aka ce enter code, a nan gurin zaka zo ka saka wannan code ɗin. Idan an saka, sai ka zo ka saka da sauri domin ka samu wannan kyautan. Sai ka saka wannan gift code ɗin da aka baka, wannan shine zai baka dama ka samu wannan kyautan. Automatically idan ka samu, za ka ga kuɗin ya hau kan balance naka, sai ka danna akan redeem. Bayan ka danna akan redeem, za ka ga kuɗin naka ya hau kan balance naka automatic. So in kuma coupon ne, za ka zo ka danna akan wannan. So in na coupon ne, za ku ga an ce an nuna muku, an nuna arrow a group ɗin. Za ku ga gashi nan an nuna irin nan gurin, gashi nan wani arrow nan, gashi nan za ka taɓa kan shi. In na coupon ne, sai ka zo ka saka coupon code. In na coupon code ne, sai ka saka coupon code naka a nan gurin, shi ma sai ka danna claim. So haka ake bi ake samun kyauta ta hanyar group ɗin. Sai kuma hanyar inviting ɗin nan, ana samun kuɗi sosai ta hanyar inviting ɗin nan. Ya kamata ku mai da hankali a wajen gayyatar mutane. So kamar yadda na yi maka bayani yadda ake amfani da shi, kai ma haka za ka mai wani bayani. Sannan kuma misali idan ya kasance kai new users ne, kamar da gani bayan wannan inviting akwai wasu na danna akan rules nan, ga a level level nasu nan. Bayan wannan kyautar da na gaya muku ana yi, so a level commissions nasu, kamar da gani, idan kana level 1, misali idan ka je ka shiga level 1, misali ka gama level 1, akwai wata kyauta ta musamman wanda zaka mai agent nasu magana kamar yadda nuna muku wajen da ake tura sako, za ka yi claim na wannan kyauta. Idan ka zo a level 2, shi ma akwai kyauta ta musamman. Level 3 akwai kyauta na musamman. A level 4 akwai kyauta ta musamman. Ga nan level level har zuwa a level 8, 9, har zuwa level 10. In ka zo level 10 ɗin nan, ka kwashe malam, dan wasu daloli ne a ajiye, amma ya danganta da yanayin ƙoƙarin mutum. So ya danganta da yanayin ƙoƙarin mutum kawai. Sai so in kuma kana son samun riba sosai, kai irin jaraba irin na kwana 15. Misali idan kana da capital mai yawa, mu kaddara a ce wannan na kwana 7 ɗin nan muna son mu copy trading nasa, ga nan $20 ne. Za ku ga profit ɗin a kwana 7 bai wuce 2 point wani abu ba. So na kwana 7 kenan. So ya danganta da wanne zaka shiga kawai. Duk wanda kake da ra'ayi zaka shiga, amma ina baka shawara kai amfani da irin na kwana uku uku ko na kwana 7.
ko kuma na kwana abun nan ɗin na kwana 15, ka yi amfani da irin su. Sannan kuma ka shiga da kuɗin da in ka rasa su abin ba zai dame ka ba, kasancewar mun yi wata 2 muna amfani da shi. Kun san a platform irin wannan, so wannan za su jima sosai, amma duk da za su jima ɗin yana da kyau, amma yana da kyau ka shiga da kuɗin da in ka rasa su abin ba zai dame ka ba. So wannan abin yana da kyau. So za mu dawo ɓangaren home kamar haka. Bayan ka dawo ɓangaren home, so wani suna tunanin sai sun yi trading a nan. Ko baka yi trading ba a nan gurin, ba ruwanka da wannan ɓangaren trade ɗin, ba ruwanka da wannan ɓangaren trade ɗin. Kawai in ka sai wannan copy trading ɗin, wajen product ɗin nan, ka sai copy trading na wani, tunda kai baka iya trading ba, ka sai copy trading na wani, so ba ruwanka. Iya illa iyaka in yi trading zaka dinga samun profit. Sannan kuma wannan baya da irin wannan irin loss ɗin. Abin da suka ce za su baka ba wai za ka yi asara bane ko kuma abin nan, actual abin da aka nuna maka zaka samu, to zaka samu. Sai yadda ake withdraw. Idan za ka yi withdraw, ya kasance kai users ne. Idan ka danna akan withdraw ɗin nan, ba wai zai maka withdraw bane automatically fa. Idan ka danna akan withdraw ɗin nan, ba wai zai maka withdraw bane automatically, ba zai kawo ka nan ba kai tsaye. Withdraw $2 ne. Idan kana akan withdraw, zai kawo ka cikin Telegram group nasu ne. Misali, bari in shiga cikin Telegram group nasu. Wannan group ɗin zai kawo ka. So gashi nan, wannan group na cikin Telegram nasu. So bari in shiga cikin Telegram group ɗin nasu mu gani. So wannan shine group ɗin da zai kawo ka domin ka je ka yi activation na withdraw naka. So gashi nan, zan shiga cikin group ɗin. A misali, gashi nan EGS. So wannan group ɗin shi zai kawo ka ciki. Akwai wani rubutu da zai kwafa maka na invitation code naka, zai kwafa maka a clipboard. Idan ya kwafa maka wannan rubutun, kawai sai ka yi activation na account naka. Sannan kuma group ɗin ana buɗe shi ne daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe, ana rufe shi kuma ƙarfe 10 na dare ne ko zuwa 9 dai ana rufe group ɗin. So ba ku ga irin rubutun da ake activation. Ina kwafa maka wannan rubutun na clipboard. So shine zai baka dama ka yi activation. Kaga wani an mai activation successfully. So ga nan, wannan activation fail. Wannan rubutun da ya kwafan maka, in ma bai kwafan maka ba, sai ka je ka abin nan, ka kwafi link ɗinka, ka cire wannan invitation code ɗin, sai ka zo ka saka a group ɗin. Sannan kuma ku sani cewa ga masu yin multiple account, duk Telegram guda ɗaya so ɗaya yake buɗe account. Duk Telegram guda ɗaya so ɗaya yake activation na account guda ɗaya. So yana da kyau idan za ka yi multiple account, ka tanaji Telegram da yawa a hannunka in za ka yi multiple account kenan. So a taƙaice dai wannan kenan. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna alamar like. Sannan kuma idan ba ku subscribe ba, ku danna alamar subscribe. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mu huta lafiya.